Ta farko, shin ya halatta idan an rufe mutum a kabari a tsaya a yi masa addu'a? Kuma ya halatta mutum ya ziyarci kabarin mahaifansa ya yi musu addu'a?
Ai ana so ne ma ai haka. Shi mutum in ya riga ya mutu, banda ai masa addu'a, ai masa sadaka, ba abin da zai amfane shi. Sai ayyukan da ya gabatar da waɗanda ya koyar masu kyau su ne za su amfane shi. Ko mutum ya je kaburburan iyayensa ya musu addu'a, yana ziyartar su, yana da kyau. Eh, ana son ai haka. To maganar sadaka dai da addu'a da sadaka dai ana maganganunsa da yawa. Shi kam ya halatta musulmi ya dan uwansa musulmi addu'a in ya mutu ko bai halatta ba? Ya halatta ko?
Ya halatta.
Da wani lokaci, a wani wuri?
Ko da ina, ko wani lokaci.
A to wa ya ce banda kan kabari? Wa ya ce banda a gida? Masu malamanmu na arewacin Najeriya, na wajen Kano da wajenmu da na wajen Ghana, dukansu almajiran Shehu ne, suka je suka yi tambaya. To na ɓangaren mu suna hana addu'ar 3 da 7 da 40 da shekara guda. Su ko can Ghana suna yi. To suka tambayi Shehu. Shehu ya ce, eh to, wasu malamai sun ce da kyau, wasu sun ce ba kyau, amma magana ta zama ta malami ta yi sauƙi. In dai malamai sun yi musu ta yi sauƙi, duk wanda ka ga dama. In dai malamai sun yi musu, ka huta, duk wanda ka bi yayi. To ni kuma nakan ƙara, nace to yanzu idan su waɗannan malamai sun ce sadakan 3 da sadakan 7 da sadakan 40 da sadakan shekara guda, me yasa ba su da kyau? Su ce me yasa suka ayyana? Ai kowane lokaci ne aka ce ayi, me yasa suka ayyana 3 da 7 da 40 da shekara guda? To mu ko sai mu ce ba wai ina yi ne ba, ba na yi fa, ba na yi 3 da 7 da 40, an gayyace na kan je. To sai mu ko sai mu ce to wa ya haramta na ukun da na bakwai da na 40 din da na wa ya haramta? A to an zama daidai kenan.
Aqib TV, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.